Ga mu a garin Mashi wajen ƙaddamar da aikin hanya mai tagwaye biyu wadda take da tsawo na kilomita 3, wadda ya ratsa garin Mashi, hanyar da ta baro daga Katsina zuwa Daura. Kamar yadda kuka sani, wannan hanya da za a gina ba hanyar kaɗai za a gina ba, za a sa mata hitila mai hasken wutar lantarki na tsawon kilomita 3 da ake ginawa. Wannan ana yin shi ne domin a faɗaɗa arzikin mutane, a kawo sauƙi ga masu bin hanyoyi, kuma a kawo haske domin inganta tsaro na al'umma da kuma masu ƙananan kasuwanci da suke bakin hanya, wanda za su samu wutar da za su riƙa haska kasuwancinsu har lokacin da suke so, na tsawon lokacin da suke son su yi a cikin garuruwa. Jama'a, wannan aiki aiki ne da aka zo a fara shi, ba a tsaya ba sai an gama insha Allah. Kamar yadda abubuwan nan kuke gani a jihar Katsina, ayyukan da muka fara wa'anda muke zaton za su ɗauke mu wasu tsawon lokaci, cikin ikon Allah, Allah ya sa mafi yawancin hanyoyin nan muna gama su kafin lokacin da aka ce za a gama aikin. Wannan ikon Allah ne. Sannan kuma duk ayyukan nan da muke yi da hanyoyin da muke ginawa da sauran ayyukan da muke yi, babu ɗan kwangilar da ke bin mu bashin ₦10. Kana yi ana biyan ka. Ba mu nema Allah godiya da wannan. Kuma kamar yadda aka sani, za mu ci gaba da zaƙulo ayyuka kowace ƙaramar hukuma da ke jihar Katsina na ganin an yi mata wani gagarumin aiki wanda zai canza rayuwa al'ummar da ke wannan ƙaramar hukuma. Kuma insha Allahu wannan aiki za mu ci gaba da shi da izinin Allah cikin lokacin da Allah ya ba mu na wannan shugabanci na jiha na Katsina. Muna kira ga mutanen Bashi da cewa ku ba 'yan kwangilan nan haɗin kai da goyon baya domin gudanar da ayyukansu cikin lokaci. Kuma irin wannan aikin zai sanya a ɗan samu inconveniences wajen lokacin da ake yin aikin, amma idan mutane suka yi haƙuri, wannan inconveniences ɗin, daɗin da ke cikin aikin ya yi wannan ɗan matsaltsali da ake samu a lokacin da ake gudanar da aikin. Da haka muna fatan a ba 'yan kwangilan nan haɗin kai da goyon baya. Sannan kuma muna kira ga mutane na wannan ƙaramar hukuma, ku sa idanunku ga 'yan kwangilan nan, ku tabbatar da yadda aka ce a aikin nan haka ake gudanar da shi. Ku tabbatar da cewa akwai quality ga wannan aikin, domin ku ne za ku amfana da wannan hanya. Muna fatan Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Shugabanni na siyasa da shugabanni na addini da shugabanni na sarauta na wannan yanki, muna godiya ƙwarai da gaske kan goyon baya da haɗin kai da ake ba wannan gwamnati. Da fatan Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya.